Idan mutum bai yi sallah ba sai zamto lokacinta ya fita, to zai fara yin ta ne kafin yayi wacce ake ciki, ko kuma zai yi wannan ne sannan yayi wannan? Kun gane tambayar? Alal misali, kai ne baka yi sallan isha ba har asuba ta yi, ka zo sallan asuba sai ka tuna, za ka fara asuban ne kafin kai isha, ko kuma za ka iya yin sai ka yi isha dole kafin kai asuba? Malami sun tattauna wannan matsalar. Masaban Imam Malik ibn Anas da kuma Imam Al-Layth ibn Sa'ad da Sufyan Thauri da ainihin Imam Abu Hanifa, duk Allah musu rahama, suka ce wajibi ne sai ka fara sallan da ake bin ka kafin kai sallan wannan lokacin, matuƙar sallan ba su wuce salloli guda biyar ba. Amma ana bin ka sallah guda biyar saboda kai ne sarkin ganganci, ana bin ka a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, to babu laifi ka fara yin wannan sannan ka zo kai waɗannan guda biyar. Amma in dai ƙasa da haka ne, to baya halatta, ko da wannan ɗin ita ma lokacin da zai fita, ko da kafin ka gama asuba ɗin, kafin ka gama waɗannan kai asuba rana za ta fito, wajibi sai ka fara yin su saboda tartibi na a jere su. Wannan shine masaban waɗannan bayin Allah guda huɗu. Imam Ash-Shafi'i, duk da Abu Hanifa shi kaɗai yake da ra'ayin a cikin su hudun cewar in dai wannan lokacin da zai fita to ka fara yin ta, amma su waɗancan suka ce ko lokacin da zai fita dole ka biya sannan kai wacce ake ciki. Imamu Shafi'i, Allah mishi rahama, shi kuma ya ce a'a, babu laifi ka yi wannan sannan ka yi wacce ake bi. Ya ce idan lokaci zai fita ko in za ka rasa sallan jam'i. Kun gano na abin da kyau? Abu Malik ya kawo wannan matsalolin a cikin saufiƙi sunna. Ina tuna wata ran wannan matsala inda na fara saninta a wajen wani daga cikin malaman Sheikh Abdurrahman Ibrahim. Muna tafiya daga Makka za mu je Madina, sai muka tsaya za mu yi sallan isha, ba mu yi magariba ba. Sai zama mutum masallacin an fara sallan isha, sai ce mu shiga mu bi jami'in isha, in an gama mu zo mu yi magariba. Na ce a shakai ba wannan, ce ana yi, in mun yi sallah sai mu tattauna. An gane ko? Da muka zo kuma muna tattaunawa, ya bani references, ƙarshe muka zo muna bincike na gano mazhaban Shafi'iya ke da wannan ra'ayi. Ina fata an gane. To a nan shine idan har lokaci zai fita, ni ma na fi ba da fatawan ka yi wannan sallar sannan ka rama wacce ake bin ka. Amma in lokaci ba zai fita ba, wajibi ne ka fara yin wacce ake bi kafin ka ainihin wannan. Sai Imamuna Malik suna ganin fa ko kana cikin sallah sai ka tina ana bi na sallah, ta wannan ta ɓaci, dole sai ka biya sannan kai wannan. Shine mazhabar mu ta Malikiya. To a taƙaice dai, in ka haɗa mazhabobin gaba ɗaya, natijan da zaka fita da shi, wanda da shi muke fatawa matsayin mu na ɗaliban ilimi, in lokacin wannan zai fita to ka fara yin ta. In kuma lokacin ta ba zai fita ba, ka fara biyan wacce ake bin ka, ko ɗaya ne ko biyu ne ko huɗu ne, sannan ka zo ka yi wannan wacce ake cikin lokacin ta. Yana fata an gane. Wannan shine ƙarin bayani. Allah ta'ala ya sa mu dace.